Jami'an tsaro, yawa, ku yi hattara da shi. To, mu tsallaka mu je kan matasa da suka ɗauki doka a hannunsu. Kamar yadda na faɗa, a Musulunci waɗanda suke zartar da hukunci duk da aka zartar, ko na zina ne, ko na shan giya ne, ko na sata ne, duk wani haddi, duk wani abu da aka zartar, wanda yake ɗabbaƙa shi, yake aiwatar da shi, shugaba ne ko wakilinsa, kamar alƙali, shi ke zartarwa. To, me yasa waɗannan yara suka ɗauki doka a hannunsu? Abin da yasa suka ɗauki doka a hannunsu, hukumomi suka saka, hukumomin ƙasar nan, gwamnati ne ta saka. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, na yi rantsuwa, gwamnatin ƙasar nan, lalacecciyar gwamnati wadda ba tsari, ba bin doka, ba aiwatar da doka, ba adalci, ita ta sa waɗannan matasa suke ɗaukar doka a hannunsu. Ko mutum ya so ko ya ƙi, haka yake. Me dalili? A Kano akwai da ya zagi Manzon Allah, wani ɗan bidi'a, an zartar da hukunci a kansa, ai an kai kotu, an yanke masa hukuncin kisa. An aiwatar? Ba aiwatar ba. Gideon da ya zagi Manzon Allah, an masa a Kano, an masa wani abu? Ba masa ba. Ba abin da aka yi masa.
Sanda matasa suka shiga gidan.
Sai da matasa suka shiga har gidan yari suka fito da shi. Abin mun sani ai duka. Suka fito da shi, suka fito. A Sokoto din akwai wannan iska da ya zagi Manzon Allah, aka sanar da 'yan sanda, aka kama shi, aka lankana masa hauka, aka ce mahaukaci ne. Amma mahaukaci ne bai zagi ubansa ba, bai zagi uwarsa ba, bai zagi danginsa ba, ya kuma iya sayi waya, ya sayi SIM card, ya ma shiga cikin Facebook da WhatsApp, a duk a matsayinsa na mahaukaci. Har yanzu an masa wani abu? Ba abin da aka yi masa har yanzu. To, matasa suna ganin irin wannan yana faruwa, ya za su bari wanda ya zagi Manzon Allah ya tafi a banza? Sun san aka kai shi wajen 'yan sanda ya sha, in aka kai shi kotu ya sha. Waɗannan 'yan iska ɗin, 'yan human right, su fito su riƙa kare shi. Ba ku jin wani wai Shehu Sani har ya fito ya yi magana na condemning ɗin abu? Wai a matsayinsa wai fa na musulmi ya fito ya yi magana. Wata Aisha Yusuf ita ma ta fito ta yi magana. Duk su irin da irin nasu ita to su yi ta magana, amma ba ruwansu da an zagi Manzon Allah, ba sa ma magana a wannan ɓangaren. Dan dama su ba shine damuwansu ba. Damuwansu waɗanda suke ba su kuɗi a yammacin duniya su san cewa suna musu aikin da suka saka su. Su Shehu Sani abin da suke kenan, su Aisha Yusuf da sauran 'yan human right, haka suke yi. Kuma wai a lokaci guda suna idayin su musulmi ne. Wallahi ƙarya kuke yi. Ba ruwan musulunci da ku, kuma ba ruwanku da musulunci. Ku yi aikin kuɗin ku, za ku mutu ku haɗu da Allah. Ku yi aiki ma turawa yammacin duniya, ku yi musu aiki. Ku walakanta addinin ku, ku walakanta ku yan ku musulmi, ku kira su. Shi ma abin da ya faɗa kenan, ya ce aiki ne da dabbanci, sai barbaric aka yi faɗa shi ma dabbanci. To amma kuma wadda ta fito ta zagi wadda ke da miliyoyin ɗaruruka na magoya ba, ita ba dabbanci ta yi ba ko? Ita aikin hankali ta yi ko? Shehu Sani, ka ba mu amsa, ita ta aikin hankali ta yi ko? Ita ta yi aikin hankali? Ita ta yi aikin hankali ko? Ta yi tsokana, ta zagi fiyayyen halitta, ita kan ta yi aikin hankali ko? Aikin kuɗinka haka ya nuna maka ko? Waɗanda kake so ka gamsar, turawan yammacin duniya suka ɗauki nauyin ire-irenka, su ne kake so ka gamsar ko? In ya so Allah ya fushi da kai, oho. In ya so ƴan uwanka musulmi mu yi fushi da kai, oho. Iya, ai haka ne. Mu musulmi mai fushi da shi bai dame shi ba. Ai a wannan ma nake tunanin, to shi kansa sarkin musulmi idan yana jin tsoron zargin masu zargi turawan yammacin duniya ko kiristocin Najeriya, amma a lokacin guda kuma baya tuna zargin yan uwansa musulmi da suke a kansa, baya tunawa. In ka ji tsoron kiristoci, ka ji tsoron shugabannin yammacin duniya, to ka ji tsoron yan uwanka ma musulmi da kake musu shugabanci mana, ka ji tsoron su, ka ji tsoron su su ma, ka yi adalci.
A samu balance, a samu balance 50-50, amma babu. To matsalan shine ba mu da shugabanni masu ilimin addini a ƙasar nan. Ba mu da shugabanni masu ilimin addini. Daga sarakunan gargajiya zuwa 'yan siyasa, ba su da ilimin addini. Sai sa duk maganarsu in suka yi, sai ka je na dacewa da na waɗanda ba musulmi ba, kuma su suke goyon baya. Wannan shine matsalar da muke fama da shi a ƙasar nan. Wannan tun daga kan shugaban ƙasa da har ƙasa ba su da ilimin addini. Wannan shine gaskiyar magana. Sai sa wani lokacin sun yi wata magana, sai in ba su uzuri da jahilci, sai in ba su uzuri da jahilci. Don dokokin da muke karantawa akan hukunci wanda ya zagi manzo Allah, ba su karanta shi ba, su san shi ba, ba su karanta.